Kowane namiji ne ke son wannan ba kafin ya kai shekara 30. Ka taɓa tambayar kanka me yasa wasu maza suna yin nasara cikin sauƙi, suna samun girmamawa, kuɗi, kwanciyar hankali da kuma daraja, alhalin wasu kuma suna ta fama da rayuwa har suna jin kamar duniya ta ƙi su? Ba sihiri ba ne, ba sa'a ba ce kawai. Abin da ke bambanta su shine darussa da suke koya tun kafin su kai shekara 30. Shekaru 20 zuwa 30 su ne ginshikin rayuwar namiji. Idan kai kuskure wannan lokaci, za ka iya ɗaukar shekara 10, 20 kana gyarawa. Idan kuma kai daidai, rayuwa tana buɗe maka ƙofofin da kai baka yi tunani ba. Wannan bayani na shine darussa guda 10 da nake so in karanto muku yanzu, wanda zan ce ka koya kafin ka kai shekara 30. Na farko shine ka koyi ɗaukan nauyin rayuwarka. Namiji baya zama baligi saboda shekaru, sai saboda nauyin da yake ɗauka. Idan har kana zargin gwamnati, iyaye, abokai ko sa'a duk matsalarka, to har yanzu baka fara rayuwa ba. Ka koya yin aiki, ka nemi halal, ɗaukar alhakin kuskurenka, rashin jijjida rayuwarka ga wani. Rayuwa tana girmama wanda ya tsaya da kafafunsa. Ka koya yadda ake sarrafa kuɗi. Ba sai ka zama mai kuɗi ba kafin ka koya sarrafa shi. Yawanci maza suna shiga shekaru 30 ne ba tare da sanin yadda ake ajiye kuɗi ba, yadda ake kashewa cikin hikima, yadda ake gujewa bashi mara amfani. Ka tuna, ba yawan samun kuɗi ke kawo arziki ba, illa yadda kake riƙe shi. Ka koyi sarrafa tunaninka, wato mindset. Idan ka bari tunani ya mallake ka, rayuwa za ta mallake ka. Namiji mai ƙarfi shine wanda baya da sa damuwa ta hana shi aiki, yana tashi bayan faɗuwa, bayan ya yadda da na ƙasa a zuciyarsa. Ka koya ka canza tunanin mara kyau zuwa aiki. Ka koyi amfani lokaci. Lokaci shine babban arziki da kake da shi. Abin takaicin shine yawancin matasa suna ɓata lokacin su ne social media mara amfani, hira mara ma'ana, jinkiri. Ka tambaye kanka, in ina saka lokaci a yau ko bana sakawa? Ka koyi kula da lafiyarka. Namiji ba wai yana nuna ƙarfi da rashin kulawa da jikinsa ba. Abubuwa masu sauƙi kamar cin abinci mai kyau, motsa jiki, bacci mai kyau na iya canza rayuwarka gabaki ɗaya. Lafiya ita ce asalin nasara, domin idan kana da lafiya, komai zai zo maka da sauƙi. Ka koyi magana da mutane, communication. Namiji mai magana mai kyau yana buɗe ƙofofin dama. Idan baka iya ba, bayyana kanka, tattaunawa cikin nutsuwa, girmamawa ra'ayoyin wasu, to ba za ka rasa damar da kake so a rayuwarka ba. Ka koyi yadda ake sarrafa soyayya da kuma motsin zuciya. Yawancin maza suna lalata rayuwarsu ne saboda soyayya mara hikima. Kada ka dogara da mace don farin cikinka. Kada ka bari soyayya ta hana ka ka ci gaba. Ka san bambancin soyayya da kuma buri. Namiji mai haƙuri, mai hankali baya bari zuciya ta rusa masa makomarsa. Ka koyi gina kanka, wato self development. Duniya tana girmama wanda yake ƙara daraja kansa. Ka koya karatu, sana'a, sabbin skills. Kada ka tsaya wuri guda ɗaya na shekaru. Idan baka ci gaba, kana ja da baya. Ka koyi zaɓen abokai. Abokan zama suna da tasiri fiye da yadda kake tunani. Idan kana tare da marasa buri, masu ɓata lokaci, masu ƙorafi kawai, za ka zama kamar su. Ka zaɓi abokai masu buri, aiki, hangen nesa. Ka koyi dangantaka da Allah da kuma rayuwa mai ma'ana. Namiji baya samun nutsuwa daga kuɗi ko mata kawai. Nutsuwa tana zuwa ne daga ibada, godiya, sanin dalilin rayuwa. Idan zuciyarka babu kwanciyar hankali, babu abin duniyar da zai maka daɗi. Idan kana kasa da shekara 30, har yanzu kana da dama, amma kuma gaskiya ita ce lokaci baya jiran kowa. Kuskure a wannan lokaci yana da tsada, kuma gyara bayan sauƙi idan ka jinkirta shi. Wannan shine dalilin da yasa maza masu wayo ke amfani da wannan lokaci wajen gina kansu, ba wai wajen ɓata shi ba. Idan ka fahimci wannan maganar tawa, ka fara aiki daga yau cikin hikima, za ka gane abin da nake nufi.